أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A ci gaba da bahasinmu na wajabcin hujja ga Ubangiji, hujja ga mutane daga Ubangiji subhanahu ta'ala. Mun tsaya inda muka yi bayanin yadda Hisham ya riƙi Amr bin Ubaid da hujjoji kan cewa Ubangiji ya sanya wa jiki abinda zai koma zuwa gare shi, ina ga duniya baki ɗaya. Hakanan za mu ga akwai munazarori da dama da ɗaliban Imam Sadiq suka yi da mutane daban-daban kan cewa Allah subhanahu ta'ala ya sanya wa kowace al'umma hujja da za su koma zuwa gare shi. So da haka idan mun duba za mu ga akwai munazarori da yawa da muka so mu kawo wanda yake suna magana kan hujjoji da Allah subhanahu ta'ala ya sanya ga bayinsa. Idan wani mutum ya taɓa zuwa wajen Imam Sadiq domin ya munazara da shi, shi ma Imam Sadiq ya mishi tambayi. Bari ku ji tambayin wannan masu amfani gare ku ya al'umma. Kafin ya munazara da Imam Sadiq akan jagoranci bayan manzon Allah, mutumin ya zo daga Sham, daga Syria kenan a yau, Sham, ko da ke a lokacin ta hada Palestine da wani yanki na Jordan da sauransu. Ya zo ya munazara da shi cewa shi ma ya ce ni mutum ne wanda na san ilimin aƙida da fikihu da dukkan abubuwan da suka shafi wajibai. Na zo domin in yi munazara da sahabbanka. Wato bai zo da munazara da Imam Sadiq ba saboda ya san girman Imam Sadiq, ba sa'an munazarar wani ba ne a duniya. Ya ce in yi munazara da sahabbanka. Sai Imam Sadiq ya mishi tambayoyi, sai ya ce da shi kalamuka min rasulillah sallallahu alaihi wa alihi aw min indik, zancen da za ka yi daga manzon Allah ne ko daga gare ka? Sai mutumin ya ce daga zancen manzon Allah da kuma magana ta duka biyu, wani daga manzon Allah wani daga gare ni. Sai Imam Sadiq ya ce da shi ashe kenan kai idan anta shariku rasulillah sallallahu alaihi wa alihi, kai abokin tarayya ne a wahayi da aiko sa da kawo sako da kai da manzon Allah. Sai mutumin ya ce a'a, qala la. Ya ce fa samital wahya anillahi azza wa jalla yukhbiruk, ka ji wahayi daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala? Ya ce a'a. Fa tajibu ta'atuka kama tajibu ta'ati rasulillah, wajibi ne a bi ka kamar yadda ake yake wajibi a manzon Allah. Ya ce a'a. Sai Imam Sadiq ya kalli su Hisham da su Yunus da su Mumin da sauransu daga ɗaliban, sai ce wannan tun kafin ya tattauna ya rusa kansa, saboda maganarsa ba daga manzon Allah ba ne, ba daga Allah ba ne, maganarsa ba wahayi ba ne daga Allah, maganarsa ba hujja bace, ba wajibi ba ne a bi shi kamar yadda yake wajibi a yi manzo Allah. Saboda haka Imam Sadiq ya kira ɗalibansa daban-daban, ya ce ya zaɓo, sai ce kai kai munazara da shi, amma ya hana wasu munazara da shi. Wannan yana nuna cewa kowane wanda daga cikin sahabbansa suna da fage da suka kware daban. A nan ne yake da muhimmanci kowa ya zama yana da fage da ya kware zama, wani ɓangaren irfan, wani ɓangaren tafsirin Qur'an, wani ɓangaren hadisi, wani ɓangaren fiqh daban-daban. So da haka Imam Sadiq ya sa Hisham ya magana da shi. So da haka shi saurayi ne wanda ma yanzu ya fara gemu. To lokacin da Hisham ya zo suka fara munazara, akwai mukaddima ba ma son kawo ta saboda ƙarancin lokaci. Shikenan sai ya ce da Hisham Shami zai tambaye shi, wato mutumin Sham, sai ya ce a shi ya tambaye shi. Sai ya ce to shikenan. Sai ya ce da shi ya haza a rabbuka anzaru li khalqihi am khalqahu li anfusihim. Ubangiji shi ya fi dacewa, shi ya fi sanin abin da ya fi dacewa ga abin halitta, ko bayi ne suka fi sanin abin da ya fi dacewa gare su? Sai mutumin Sham ya ce Ubangijinsu, bal rabbihim, bal rabbi, Ubangiji na shi ya sanin anzaru li khalqi. Qala fa fa'ala bi nazarihi lahum madha, me da ya kalle su? Fa qala aqama lahum hujja wa dalil kay la yatashattatu aw yakhtalifu.
Ya ta'allafuhum wa yuqimuhum aw yuqimu awadahum wa yukhbiruhum alkitab was sunna fi rafa al-ikhtilaf anna bi farri dabbihim. Sai mutumin Sham ya ce ya kawo musu hujja da dalili domin kada su rarraba, su ɗaiɗaice, su samu nutsuwa, su samu haɗuwa akan gaskiya ɗaya. Ya ba su labari da abin da Ubangiji ya sauka musu. Sai Hisham ya ce da wannan mutumin Sham, waye wannan? Sai mutumin Sham ya ce manzan Allah ne aka aiko da wannan. Sai Hisham ya ce bayan manzan Allah sai me? Sai mutumin ya ce kitabu wa sunna, littafin Allah da sunna. Ku duba ku ga inda asalin wannan shaidana ta samu asali. Manzon Allah ya ce na bar muku kitabullah wa itrati, wancan mutum ya ce na bar kitabullah wa sunna. Wannan kitabullah wa sunna ya tabbata cewa ba hadisi ba ne, wani abu ne da malamai a lokacin suke amfani da suna cewa hujjan mu kitabullah wa sunna. Abin da suke nufi kenan, ba suna nufin manzon Allah ya bar kitabullah wa sunna ba, amma manzon Allah kitabullah itra ya bari. Haka ne mana, manzon Allah ya bar kitabullah wa sunna, amma waye makoma? Kitabullah wal itra ne makoma. Saboda itra su suka san sunna sahihiya, sunna an gurɓata ta da yawa, su suka san sunna sahihiya. So da haka sai mutumin Sham yake cewa kitabullah sunna. Sai Hisham ya ce da shi, shin kitabu wa sunna sun amfane mu yau wajen haɗa mu da haɗa mu da raba da hana mu rarraba da daidaita lamarin mu kan aƙida da rashin saɓani? Sai mutumin Sham ya ce eh, sun hana, sun taimaka. Ji wannan inadi, ji wannan kin gaskiya. Sai ce eh, sun hana mu rarrabuwa, sun shiryar da mu kan abu guda ɗaya. Shikenan sai Imam Sadiq ya ce da shi, sai Hisham ya ce da shi, don me yasa da ni da kai muke saɓani a yau? Kai ka zo daga Sham kana saba mana, mu ma muna saba maka. Sunnar da kake amfani da ita daban, wacce muke amfani da ita daban. Fahimtar ka da Qur'ani daban, fahimtar mu daban. Shin Qur'ani da sunna sun hana mu saɓani? Idan sun hana mu saɓani, don me yasa muke saɓani? Sai mutumin Sham ya shiru, ya kasa magana, ya kama kansa. Imam Sadi ya ce da mutumin Sham, ya baka magana? Sai mutumin Sham ya ce, idan na ce ba mu yi saɓani ba, na yi ƙarya. Idan na ce littafin Allah da sunnan manzon Allah sun hana mu saɓani, lallai na tabbata cewa makaryaci, domin su sunna da littafin Allah da sunna ba su iya ɗauke saɓaninmu ba, domin suna fuskoki daban-daban, gashi muna sassaɓa. Idan na ce mun sassaɓa kuma, to dole ne fa kowa ya ce yana da gaskiya. Kenan littafin Allah ba su sassaɓa mana ba, ba su hana mu saɓani ba. Saboda haka sai Hisham ya ce to ni ina da hujja. Sai wannan mutumin Sham ya ce da Hisham, kai ba ni hujja, ba ni hujja. Sai Imam Sadi ya ce da mutumin Sham, tambayi Hisham, almajiri Imam Sadi. Sai wannan mutumin ya tambayi Hisham cewa shin Allah ya fi bayi? Shi ma sai ya rama tambaya, bayi Allah ne ya fi sanin maslaha bayi ko su suka fi sanin maslaha? Sai Hisham ya ce Allah ne ya fi sanin maslaha. Da ya duba wa menene maslahar su ya sanya musu, sai ya ce ya aiko musu da ɗan sako. Mutumin Sham ya ce wane ne ya ce mishi manzon Allah sallallahu alaihi wa? Sai ya ce to bayan manzon Allah fa a yau gashi manzon Allah baya tare da mu, me bani? Sai ya ce ya bar mana hujja. Ya ce da Hisham wace hujja ya bar mana? Sai Hisham ya ce a dai lokacin manzon Allah lokacin manzon Allah ne, amma a yau a wannan zamanin wannan mutumin da yake zaune shine ya nuna Imam Sadiq, shi ne wanda zai ba mu labarin hakikanin abin da yake zuwa daga sama da ƙasa, shi ne wanda ya san me littafin Allah, shi ne ya san wanda ya san me sunnan manzon Allah. Gado ne daga kakansa manzon Allah, daga kakansa Ali, daga kakansa Hassan, daga kakansa Hussein, daga kakansa Zainul Abidin, daga babansa Imam Al-Baqir. Shikenan sai mutumin Hisham ya ce da shi, ka tambaye shi zai baka hujja. Sai mutumin Sham ya ce me alamar cewa kai ne hujjar Allah a bayan ƙasa a yau? Sai Imam Sadi ya ce da shi, zan baka labarin tun daga fitowarka daga Sham har zuwa yanzu abin da ya faru.
Imam Sadi ya bashi labarin duk abin da ya faru tsakanin shi da matafiya gaba ɗaya, tun daga fitowarsa da iyalinsa da sallamarsu da shi har zuwa yanzu nan, zuwansa wannan waje, kwanakin da ya yi da lokutan da komai. Saboda haka sai mutumin Sham ya ce, yanzu na tabbata na musulunta. Sai ya ce, na yi imani da Allah a yanzu. Sai Imam Sadi ya ce a'a. Ya ce na musulunta. Sai Imam Sadi ya ce a'a, ka dai imani yanzu, amma daman ka musulunta. Kun ga bambancin musulunci da imani da muka yi magana. A da musulmi ne amma ba mumini ba ne, saboda bai yarda da duk abin da manzo ya zo da shi ba. Amma dole lokacin da ya yarda da duk abin da manzo ya zo da shi, ya yarda cewa manzon Allah da itirarsa su ne hujja, littafin Allah da itirar manzon Allah su ne hujja, su imanin sa ya kammala, sai zama mumini. Amma da sunansa musulmi, ba sunan shi mumini ba. Baya zama mumini sai ya yarda da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo da shi. So da haka sai ima yayi kalmar shahada. Sai Imam Sadi ce, a daman kai musulmi ne. So da haka sai ce, na imani ba Ubangiji sai Allah, Muhammad sallallahu alaihi manzansa ne, kuma kai ne wasiyinsa a wannan zamani. Saboda haka da wannan abin nan ya take da suna munazara ta kare. A nan za mu ga idan muka ce za mu tsawaita magana tana da yawa dangane da wajabcin aiko ɗan sako da wajabcin sanya halifa. Kowane zamani yana da halifin manzon Allah sallallahu alaihi wanda shine hujja akan al'umma, kuma wajibi ne dukkan al'umma su koma wannan hujja. Kuma imani da abin da ya zo daga littafin Allah da Ahlul Bait shine Imam Mahdi a yau shine hujja, wanda duk wanda bai bai'a da shi ba, wanda bai yi imani da shi ba, yayi mutuwar jahiliya. Shine imamin zamani. Dole ne saninsa, dole ne sanin sakonsa. Ya ce abi malamai da suka san iliminsa bayansa har lokacin da zai bayyana. Wannan shine sakonsa a yanzu. Don nake cewa zan dakata akan dalilin aiko hujja Allah a bayan ƙasa. Wannan kawai ya isa ya gamsar da mu, banda dalilai masu yawa wanda muka bar su ajin karatu shine zai warware mana wannan, suna da yawa. Don da ce ya wadatar ga mutane, ishara ta wadatar ga mai hankali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.